Watan Ramadan wata ne mai mahimmancin gaske a addinin Musulunci, kamar yadda Musulmai a faɗin duniya suke duƙufa yin ibada don neman dacewa da falalar wannan wata, inda za ka ga Musulmai na yawaita karatun Alƙur'ani da kuma yin sallar nafila a masallatai ko kuwa a gidaje. Kowane masallaci dai cika yake da jama'a maza da mata, musamman ma kuwa a lokutan sallar dare, walau tahajjud ko tarawi. Imam Babunu Bukar ya yi bayani game da falalar da ke cikin sallar dare a watan Ramadan.
Ainihin sallan dare da ake yi a cikin wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, watan Ramadana, akwai hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azanci watan Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sannan kuma akwai hadisi da yake cewa man sama ko kuma man kama imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tashi a cikin dare yayi sallah da ainihin da imani da kuma neman ladansa wurin Allah, Allah maɗaukaki sarki zai gafarta masa kurakuransa da yayi ya wuce.
To koya bambancin azumin wannan shekara yake da shekarar da ta gabata, ganin cewa a shekarar da ta gabata an gudanar da azumin ne a cikin lockdown saboda annobar cutar coronavirus?
Wancan shekara ba mu samu mun yi waɗannan salloli na ainihin asham ba, sallan tarawihi, sallan ainihin kiyamun laili, hatta kuma tafsiri da muke yi masu dukkan mu muka yi a cikin ainihin gidajenmu ne saboda wannan cuta. To a wannan ainihin shekara, alhamdulillah, Allah ya arzuta mu da lafiya, ba mu da wannan matsala. Alhamdulillah, muna tafsirin mu, muna kuma ainihin tarawihi namu. Alhamdulillah, muna gode wa Allah madaukakin sarki. Dama ibtila'i ne.
Wancan karo mun yi a lockdown, mun yi a gida, ba mu samu haɗin kai an yi addu'o'i ba saboda irin wannan abu da corona ya zo ya samu muka shiga ciki. Amma wannan karo, alhamdulillahi, mun samu canji fiye da sallar da muka yi ma kafin corona wancan azumin. Idan da ne za ka ga masallacin mun zo yin sallar tarawih, wannan ga masallaci bai wuce sahu biyu ba. Amma alhamdulillahi, sahu sai ya cika wannan masallacin, mutane sun fi 1000.
To kowace irin addu'a mutane suka fi yi a daidai wannan lokaci, ganin cewa ƙasa Najeriya na fama da matsaloli daban-daban?
Roƙon Allah, Allah ka mana sauƙi na wannan masifu da suke cikin ƙasa tamu Najeriya gaba ɗaya, ba ma iya arewaci ba. Abu ne daman ya fara daga kaɗan kaɗan kaɗan. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, kuma cututtuka da suke faruwa da kashe-kashe da masifu, Allah ya ba mu sauƙi. Shugabanninmu kuma Allah ya ba su iko su kawo mana zaman lafiya, su gyara mana ƙasa tamu ta Najeriya.
Duk wanda yake a Nigeria ya san halin da Najeriya take. Mun san cewa addu'ar nan ita ce abin da ta kubuce mu, ta ainihin tsare mu, ta ba mu, ta bar mu war haka mun zauna lafiya. Wallahi mun san addu'a aikin addu'a ne. To shi yasa kowa da kowa ya koma zuwa ga addu'a, ya koma zuwa ga roƙon Allah. Goma ta ƙarshen nan, kowa da kowa akan cewa Allah ya dage mana waɗannan fitinu, wato fitina da ya addame mu da kuma balawowi da ya addame al'ummar mu gaba ɗaya.
Fatan Allah ya sa mu ga ƙarshen azumin watan Ramadana lafiya. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.